Mai taimakawa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a fannin yaɗa labarai, Malam Garba Shehu, ya tabbatar da rahotannin da ke cewa Buhari na kwance a asibiti a Birtaniya yana fama da rashin lafiya. 'Yan Najeriya dai sun waye gari da rahotannin da ke cewa an kwantar da tsohon shugaban ƙasar a sashen kula da lafiya na musamman sakamakon rashin lafiya mai tsanani. Sai dai Malam Garba ya musanta hakan, inda ya ce tsohon shugaban ƙasar na ci gaba da samun lafiya. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Aisha Aliyu Jafar.
To, kafin ya yi tafiya zuwa London, dama yakan je duk shekara a duba lafiyarsa. Bana ma da zai tafi ɗin, kin ga akwai saƙo da ya aika wa ƙungiyar shugabannin yammacin Afirka, wato ECOWAS, da suka gayyace shi biki na cika shekara 50, ya ce ba zai samu halarta ba saboda ya tafi don a duba lafiyarsa. Yayin da yake can kuma Allah ya sa wata larura ta same shi har ta kai ga shiga asibiti. Amma alhamdulillah, ina so in jaddada muke cewa yana nan ana samun magani kuma yana jin sauƙi. Muna gode wa Allah kuma ci gaban da yake samu akan harkar lafiyar tasa.
Na'am, to an ce jikin shi ya yi tsanani da har an kwantar da shi ma a sashen kula da lafiya na musamman.
Ni ina nan Abuja, bana tare da su, amma tabbas ni ma a karance-karance da nake naji an ce a kwanakin baya abun ya ɗan tsananta, amma dai alhamdulillah, abin da nake jaddada muke cewa yanzu mu gode ma Allah. Yana samun ci gaba, yana samun sauƙi akan magani da ake masa.
Na'am, to kamar zuwa yanzu an tabbatar da abin da ke damun shi?
A'a, wallahi ban tambaya ba, ni kuma ba a gaya mun ba.
To kamar tun yaushe ne, kamar kwanaki nawa kenan yana fama da rashin lafiya?
Eh, shi ɗin ma wannan ba tambaya ne ba. Abin da na tabbatar miki shine tun 12 ga watan Afrilu ya wannan tafiya. Ko bare da ya je da wannan larura ba ta same shi ba, watansa 2 kafin ya dawo. Kinga kuma yanzu wata 2 kenan da ɗan wani abu da yin wancan tafiya tasa. Cikin wannan zama da yake a can larurar ta same shi. Kuma abin da nake so in ce shine, ai wannan abu kada ya bada mamaki, mutumin da aka ce Allah ya bashi tsawon rai har ya kai 82, to ai da wuya a ce yau a same ka 100%. In ba a gwada ka ta wannan ɓangare ba, za a gwada ka ta wani ɓangare.
Tsohon mai taimakawa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a fannin yaɗa labarai, Malam Garba Shehu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.